Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka tare da kasancewa da mu a tashar labaran ZTV. Da farko ga muhimman kanunsu. Uwar gidan gwamna jihar Zamfara da Hajiya Huriya Dauda Lawal ta ƙaddamar da tallafin watan Ramadan ga mata 20,000. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Sirajo Rabi'a rasuwa. An yi wa sojojin Najeriya kisan gilla a Delta. Da farko ga muhimman kanun labarai. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya yi kira ga al'umma da su yi amfani lokacin watan Ramadan su ci gaba da yin addu'o'i Allah ya tona asirin masu taimakawa 'yan ta'adda.
Ina kira ga al'umma akan mu tashi bisa ga addu'a, mu roƙi Allah ya gafarta mana laifukan da muka yi masa, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha namu. Ina ƙara roƙon al'umma, mu kanmu da Allah ya ba mu wannan shugabanci, a yi mana addu'a, a sa jihar Zamfara cikin addu'a. Wanda duk yake da hannu a wannan ta'addanci, muna roƙon Allah, muna taussayi da wannan ibada da muke da Ubangiji Allah ya tona masa asiri. Kowane ne wanda Allah ya sa zai tuba, to Allah ya ba shi ikon tuba. Amma duk wanda bai da wanda zai ta'addanci ne, Ubangiji Allah muna roƙonka, muna tausali da wannan ibada da muke yi, Allah ya tona masa asiri.
Gwamnan ya yi wannan kira ne a lokacin da ya halarci tafsirin da ake gudanarwa a cibiyar Abdullahi Gwandu a Gusau, babban birnin jihar. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dr. Dauda Lawal ta ƙaddamar da ba da tallafin Ramadan ga mata 20,000. Bikin ba da tallafin ya gudana ne a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, daga bisani ta wuce Anka da Bukuyum. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci Malam Sirajo Rabi'a Gusau rasuwa. Malam Sirajo Rabi'a ya rasu da yammacin ranar Lahadi, kuma an gudanar da jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Malam Abubakar Fari ne ya jagoranci sallar jana'izar. Muhimman mutane da dama sun samu halartar sallar jana'izar a harabar masallacin Rabi'a da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, waɗanda suka haɗa da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da kuma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da kuma sauran muhimman al'umma a ciki da wajen jihar. Wasu matasa a jihar Delta sun yi wa dakarun sojin Najeriya 16 kisan gilla. Shugaba Bola Tinubu ya ce waɗanda suka kashe dakarun sojin 16 a yankin Okoma da ke ƙaramar hukumar Ughelli a jihar Delta za su ɗanɗana kudarsu. A ranar Alhamis ne wasu ɓata gari suka yi wa wasu dakarun sojin kisan gilla lokacin da suke ƙoƙarin sulhunta rikici tsakanin ƙabilar Okoma da Okolobo a jihar Delta. Gwamnatin mulkin soji ta Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani ta ce ta soke yarjejeniyar soji da ta ƙulla da Amurka. Hukumomin sojin sun sanar da hakan ne bayan da a baya suka yanke irin wannan alaƙa da Faransa. Har ma ta kori dakarun tsohuwar uwargijiyar da ta mata mulkin mallaka da ke yaƙar masu iƙirarin jihadi. Tun bayan da sojojin suka yi juyin mulki ne a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata suka yi ɗaukar irin wannan mataki na yanke hulɗa da ƙasashen yamma tare da ƙulla dangantakar tsaro da Rasha. Amurka da Nijar suna da yarjejeniyar soji tun shekara ta 2013, wadda ƙarƙashin dakarun Amurka da ke hamada suke amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa wajen yaƙar ƙungiyar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Za mu tsallaka ɓangaren wasanni. FA Cup, Man City za ta kara da Chelsea yayin da Manchester United za ta kara da Coventry a wasan zagaye na dab da na ƙarshe a wasan FA Cup. Dukkan wasannin biyu za a buga su ne a Wembley tsakanin 20 zuwa 21 ga watan Afrilu. Rabon da Coventry ta kai zagaye na kusa da ƙarshe tun bayan da ta lashe kofin a 1987, kuma shi ne babban kofin da take da shi a tarihi. Tsohon ɗan wasan Manchester United Mark Robins ne ke horar da ƙungiyar, wanda ya ɗauki FA Cup a United a 1990. Rabon da Manchester United ta ɗauki FA Cup mai kofi jimilla 12 tun Shekara ta 2016, wadda ta yi ta biyu a kakar bara. Mai riƙe da kofin Manchester City na fatan kaiwa wasan ƙarshe karo na 13 a FA Cup mai bakwai jimilla. Chelsea kuwa ta kai zagayen ƙarshe karo na biyar daga bakwai baya a FA Cup, wadda rabon da ta lashe kofin tun shekara ta 2018. Manchester City za ta kara da Chelsea a dab da ƙarshe a FA Cup, yayin da mai buga Champion Coventry City za ta kece raini da Manchester United. Yayin da ƙungiyar ƙwallon.